Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya iya allonsa, babi na 51. Murmushi Nana ta yi cikin jin daɗin son da Hajiyar Jamil ke mata. Ko da ta duba abin da suka kawo, lafiyayyen abinci Hajiya ta aiko musu, waina da miya da farfesun kayan ciki, sai fried rice da ya ji haɗi da coleslaw, sai ɗan pepper chicken da aka zuba a gefe. Ta ɗauka Yusra za ta ɗan zauna, sai ta ga ta miƙe tana direba na waje na jiranta. Nana ce mata ta yi tana zuwa ta ɗan jira ta, don ta tambayi Jamil ta ce mata bacci yake. Da sauri ta shiga ɗakinta inda ta ga har lokacin Jamil baccinsa kawai yake shara. Leda ta ɗauko ta zuba kayan kwalliya, sai body spray da underwears da pants da bra ɗinta ba za su yi wa Yusra ba. Dole ta zage damtse wajen kyautatawa dangin Jamil, don a lokacin da ta zauna a gidan ta taɓa jin suna gulmar rowar da Nimra ke da shi, wanda rowarta ya sa ba ta da farin jini sosai a dangin. Ita kuwa babban burinta ta ga ta kama dangin Jamil har Jamil ɗin yadda za su so ta. Waje ta yi ta samu Yusra da ke tsaye ta miƙa mata ledar tana ba yawa. Yusra kuwa washe baki ta yi, duk da ba wani abu da ba ta da shi na ado, amma kyautatawa na da daɗi. Allah ya bar mana ke Nana amarya, na gode sosai. Nana ba ta ce komai ba, ta raka ta har bakin gate tana ta taimaka mata a kawo mata Jasim, ta yi missing ɗinsa sosai, kuma har ga Allah ta yi kewar Jasim ɗin. Tana son shi a yanzu kuma za ta ƙara riƙe shi saboda ta ƙara shiga zuciyar Jamil. Sam ba ta kawo Jamil ba zai je gidan Nimra da safe ba kamar yadda ya faɗa a waya, hakan kuma ya yi matuƙar mata daɗi. Wainar ta zuba ta ci ta ƙoshi don ba za ta iya zagewa ta ci haka a gaban Jamil ba. Ganin ɗaya ta kawo kai ya sa ta nufi ɗakinta, har lokacin kuma baccin Jamil yake. Banɗaki ta nufa ta haɗa masa ruwan wanka ta fito, inda ta nufi wajensa ta zauna a gefen gado ta hau ɗan bubbuga filon da yake kai. Jamil buɗe idonsa ya yi a hankali inda ya sauke a kan Nana da ya ga ashe kallon dare ya mata jiya ba ƙaramin kyau ta yi ba. Cikin jin kunya ta yi ƙasa da kanta tana lokaci na ta tafiya, ka tashi ka yi wanka, ga abinci nan Hajiya ta aiko mana. Miƙewa Jamil ya yi zumbur da ya juya ya kalli agogo, sam bai san lokaci ya ja haka ba. Nimra ce kawai ta faɗo masa a rai. Da saurin bala'i ya shiga banɗaki yana tunanin yadda Nimra za ta cika ta yi fam, ya san yanzu tana can kamar za ta fashe. Ya so zuwa gidan da safe don ya tabbatar mata da don ya ƙara aure ba shi yake nufin ba ya son ta ba. Kawai Nana zaƙi ta rinƙa masa da har ya sa ya ji ba zai iya haƙura ba sai ya ƙara neman ta. A gurguje ya yi wanka ya fito sai da ya yi sallar azahar. Ganin Nana ta zuba masa abincin ya sa ya zauna ya ci. Yanzu duk sai ya ji hankalinsa ya yi wajen Nimra. Yana cikin cin abincin ya ce wa Nana ta ɗauko masa wayarsa, don rabon da ya taɓa wayar tun lokacin da ya kira Amal jiya da daddare. Har ta shige ɗakin don ta ɗauko masa wayarsa kallonta kawai yake. Zai iya cewa Nana ta ji komai, gogewa ne kawai ba ta yi ba, idan har ta goge ya san zai ji daɗin rayuwarsa da ita. Duk da Nimra ita ma ba baya ba, don dai tana hana shi ne wani zubin, amma baya gajiya da kasancewa tare da ita. Sai da ta kawo masa wayar ya ga missed call ɗin Nimra har da message ɗin da ta turo masa. Murmushi kawai ya yi ya saki da ya ga kalaman da ta yi masa a message, zuciyarsa na sosuwa idan ta furta ta tsane shi. Uzuri kawai yake mata akan zafin kishi ne ya sa duk take faɗa masa baƙaƙen maganganu haka. Ji ya yi abincin ya fice masa a rai inda ya tura plate ɗin gefe ya miƙe tsaye yana bari na je na dubo Nimra na dawo, ashe ta ma kira ni ban sani ba. Nana ta ce to ka ƙarasa cin abincin mana kafin ka tafi.
Jamil ya ce, "A'a, na ƙoshi, waina bai wani dame ni ba. In na dawo dai na ci shinkafar, ɗauko min mukullin motata a gaban madubi." Nana miƙewa ta yi ta nufi ɗaki ta ɗauko masa mukullin motar. Sai da ya mata kiss ya fice da saurinsa. Da ido ta bi shi har ya fice. Tsintar kanta ta yi da jin ba daɗi a ranta da yadda yake rawar jiki, sai ta ga kamar ma tsoron Nimra yake ji. Ta san banda bacci ya ɗauke shi da ƙila tun safe ya tafi gidan. Ɗaki ta koma ta ɗauko wayarta. Message ɗin Hindu da ta gani da amarya ana ta shan amarci, Nimra na can tana kuka kin riƙe mata miji, kin ƙi sakinsa. Da alama dai Jamil ya samu yadda yake so, maganin ya miki aiki kuwa? Nana kiran lambar Hindu ta yi don ba ma reply za ta mata ba. Ko da ta ɗauka godiya ta hau yi wa Hindu, inda Hindu kuwa ta ce mata ba komai, ai yanzun nan ta bar gidan Nimra ma tana can tana shan kuka tana rantse-rantse sai ta raba ta da Jamil. Don haka ta zage damtse wajen ganin ta ƙwace Jamil ɗin. Ta hau faɗa mata yadda za ta sace zuciyar Jamil, Nana kuwa sai kwarara godiya take. A ɓangaren Jamil kuwa bai isa gidan Nimra ba sai 3 na rana don motarsa lalacewa ta yi a hanya, sai da ya kira bakanike ya gyara masa. A falo ya tarar da Amal tana kallo, gidan fes ko'ina sai ƙamshi yake. Cikin girmamawa Amal ta gaishe shi. Jamil ya amsa cikin sakin fuska yana waige-waige, ganin bai ga Nimra a falon ba ya sa ya yi ƙasa da murya yana cewa, "Ina mutuniyar ne?" Amal ta ce, "Tana ɗaki, ta ce kar na ƙara shigar mata ɗaki, na zo na fice mata daga gida. Ni kam ban da kai ne ka kira ni Yaya Jamil, wallahi da tuni na tafi, don tun jiya take auna min zagi. Yanzu akan wata shegiyar ƙawarta ta zo na ji tana zuga ta, na yi magana shine take ta zagi na wai kar na yadda ta fito ta ganni ta same ni a nan." Jamil kujerar da ke kallon Amal ya zauna ya fara magana yana, "Ki yi haƙuri Amal, ko ni da nake mijinta ba ta bar ni ba, sanin laifi na mata yasa nake ta danne zuciyata, ki yi haƙuri, kar ki sake ki biye mata. Wace ƙawar tata ce ta zo take zuga ta?" Amal ta ce, "Ni dai wata ce ta zo, ni ban san ta ba. Duk maganar da ke fitowa a bakinta babu na kwantar da hankali, duk na tunzurawa ne. Don na yi magana take ta zagi na." Jamil ya ce, "Ki yi haƙuri, zan gano ko ma wace ƙawar tata ce wannan na raba su, don ƙila ita ce ma take zuga ta take ɗaga min hankali." Daga haka Jamil ya nufi ɗakin Nimra. Ko da ya tura ƙofar a tsakiyar gado ya ganta a zaune da wayarta a hannu tana latsawa. Shigarsa ɗakin da sallamar da ya yi bai sa ta ko ɗago da kanta ta kalle shi ba. Da niyyar rarrashinta ya zo, amma ya ga alamar rarrashin da yake mata ya sa take ƙara hawa. Jamil a gefen gadon ya zauna cikin ɗan haɗe rai ya fara magana yana, "Yanzu sallamar ma ba za ki iya amsa min ba?" Nimra wani kallo ta juya ta watsa masa, ta ƙara mai da kanta tana ci gaba da chatting da Hindu da ke ta maganar da ya sa take jin tsanar Jamil ɗin. Screenshot ɗin irin message ɗin da Ahmad ya tura mata kawai take, har da alƙawarin da ba zai taɓa iya mata kishiya ba ta ishe shi rayuwa. A ƙasan message ɗin ta ƙara da, "Ƙawata, irin wannan mijin shi ya dace ki samu, ba wanda sam bai san darajarki ba. Babban baƙin ciki na ma wallahi yadda ya iya kaiwa har yanzu bai zo wajenki ba. Wannan wane irin wulaƙanci ne?" Jamil ganin ta ci gaba da latsa wayarta tare da bawa banza ajiyarsa kamar baya ɗakin ya sa shi fusge wayar daga hannunta. Yana, "Wane irin wulaƙanci ne wannan, ina miki magana kina latsa wayarki? Wannan wane irin rashin mutunci ne don kin ga ina rarrashin ki? Meye haɗina da kai Jamil? A kan me ka zo ka takura wa rayuwata? Ba dai ka auri wacce kake so ba, wacce ta fi ni? Wacce ta fi ni zaƙi da komai? Meye kuma haɗina da kai?
Ka daina rarrashin nawa mana, ai bana buƙata, ka je can wajen wannan ƙazamar yarinyar. Ai baka burge ni ba da na ganka a yanzu, so nake ka nuna min ka samu gindin gold. Kar wani abu ya fito da kai daga gidan, ni na bar mata kai, ka daina wahalar da kanka zuwa duba ni, na yafe mata kai. Ɗana kawai za ka kawo min don bana buƙatar ta sake taɓa min shi tunda ba ita ce ta haifa min shi ba. Jamil jikinsa rawa kawai yake saboda tsananin ɓacin rai, kallon Nimra kawai yake. Nimra kuwa ta ci gaba da jefa masa baƙaƙen maganganu, inda har yadda yake jin zuciyarsa ne da maganganun da ke fitowa a bakinta zuciya za ta iya ɗibansa ya aiwatar da abin da ba haka ba. Miƙewa ya yi cikin tsananin ɓacin rai yana, "Wallahi za ki yi nadamar duk maganganun nan da kika faɗa min. Ina tausaya miki idan har wata tsinanniyar ce take zuga ki kike min wannan haukar. Don wallahi kai ki za ta yi ta baro. Don wallahi ba zan ƙara ɗaukar duk wani iskanci daga wajenki ba. Bayan duk abubuwan da kika min ban taɓa ɗaukar wani mataki a kanki ba. Don kawai na yi aure shine kike jifa na da baƙaƙen maganganu. Bari na miki gargaɗi, daga yau kar ki sake cewa Nana ƙazama. Daga yau kar ki sake ki ƙara zagin Nana, ba zan ɗauka ba. Jasim kuma ba zan kawo shi ba, Nana zan kai wa shi. Don haifarsa kawai kika yi, ba ki san yadda za ki kula da shi ba. Duk ranar da na ga ƙafar wata shegiya a gidan nan da sunan ƙawarki, wallahi a ranar sai na baki mamaki." Da haka Jamil ya jefa Nimra wayarta da ke ihu. To ka sake ni mana, dole ne zama da kai? Ka je ka ƙarata da wannan jakar 'yar aikin ku caka, na faɗa ƙazama, ka ɗauki matakin da za ka ɗauka. Jamil ko kallonta bai yi ba ya fice daga ɗakin. Da ƙyar ta taushi kansa wajen yi wa Amal magana. "Amal, har ga Allah yayarki ta fara kai ni bango. Kina dai ji da ita ina ta mata uzurin kishi ne ke ɗawainiyar da ita, sai rarrashinta nake, amma a yanzu na lura ba wani kishi har hauka ba wani kishi har da hauka, ba na so na zo na yi wani abu ku ga laifina." Amal ta ce, "Ka yi haƙuri Yaya Jamilu, ban san mai yake damunta ba wallahi, tun jiya nake mata magana, zan kira Mami na faɗa mata." Jamilu bai ce komai ba ya fice yana jin zuciyarsa na bala'in tafasa. Yau banda yana ƙaunar Nimra da ya gwada mata saki ɗaya. Tarbar da ya samu daga wajen Nana cikin ado da kwalliya ya sa zuciyarsa ta yi fari. Nimra kuwa a ranar ma bata iya baccin kirki ba sai da ta sha maganin bacci. Tunda Jamil ya tafi ta ƙara cin kukanta ta gode Allah. Ta kasa yadda akan Nana ya rufe ido yake son mata rashin mutunci. Ko da Amal ta zo ɗakinta a haukace ta kore ta akan ta bar mata ɗaki, kiran sallah akan idonta. Ba ta da ƙwari sam, a haka ta yi sallah ta yi wanka ta shirya don gidan zafi kawai yake mata, ƙila aikin da za ta fita ya sa ta ɗan ji sanyi a zuciyarta. Ta riga Hindu isa asibiti. Yadda ta yi zuru-zuru kamar wacce ta shekara tana jinya ya sa Maman Ihsan da ta shigo ofis ɗin tambayar ta, "Nimra, jiki ne haka? Ko dai laulayi kike haka?" Kuka Nimra ta fashe da shi kamar wacce Maman Ihsan ta tambaye ta mai ke faruwa, ta hau bata labarin Jamil ya auri 'yar aikinta, duk abin da take ciki ya hau zazzagawa Maman Ihsan, ta hau zazzagawa Maman Ihsan cikin kuka. Maman Ihsan kuwa ido ta zuba wa Nimra da ke ta rizga kuka, ta rasa ma mai za ta ce wa Nimra, zuciyar musulunci kawai ya sa ma take musu sallama ita da Hindun, amma banda haka fita ta yi a harkarsu don Hindu rashin kunya kawai take zuba mata. Nimra duk da ita bata taɓa mata rashin kunya ba, amma daga ranar da ta bata shawara ta kwashe ta faɗa wa Hindu, ita ma ta fita a harkarta. Nimra don ta girme su nesa ba kusa ba, ta riga da ta karanci Hindu ita ce ke juya Nimra. Don Hindu ta ɗan fi Nimra Kuma za ta iya girmarta.